Biya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Bari fara da takaitaccen tarihin wato Sheikh Muhammad Awal shine founder kuma director na Zaitun Institute wanda ke jihar Washington a can wato USA. A taƙaice da shi wato Islamic scholar ne, wato a ɓangaren Kur'ani da kuma logic da kuma ya shafi karantar wato addinai daban-daban, kuma wato mutum ne mai ƙaddamar wato da da'awa, sannan kuma ya shahara wato a fagen rubuce-rubuce. Ya zaga ƙasashe da dama a faɗin duniya domin yin wa'azuzzuka da kuma wallafa littattafai akan addinin Islam da kuma ba da hujjoji da dalilai ta hanyar yin muƙabala domin wato ba ma nasara ma addinin Islam. Tafiye-tafiyen Sheikh ya haɗa haɗa ƙasan Europe da kuma ƙasashe kamar su South America, Afirka da kuma sauransu, ta inda yake yaƙin kauda saɓanin fahimta da ake ma addinin Islam. Yake kuma dasa wato a zukatan mutane asalin koyarwar wato addinin Musulunci wato na zahiri. A taƙaice Sheikh da yana da aure, sannan kuma wato yana da 'ya'ya. To a daidai nan gurbin zan buƙaci in gayyato muku wato Sheikh domin ya zo nan gabanku domin wato ya kawo hujjojinsa shi kuma wato akan darasin wane ne annabi na ƙarshe wato wanda Allah ne ya turo, sannan kuma wannan annabin da wani saƙo ya zo. To Sheikh, ina cewa
Tafaddal mashkura.
To yana da kyau ku tafa ma Sheikh. Na san dai na gabatar da dokokin wannan taro ba kowa da kowa da Allah, idan ba a ce kai takbir ba to ba mu yadda wani ya takbir ba, domin kuwa darasi ne na kawo hujjoji daga addinai daban-daban, saboda haka kowa da Allah ya saurara.
Tafaddal Sheikh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ونزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
To duk inda gaskiya ya zo, wato ita ƙarya wato dai bacewa take yi. Wato doka ne a bayyane, ita wato gaskiya wato takan kore ƙarya ne. To da fari ina gaida ciyaman da kuma duka masu bayani a gurin wannan taro da kuma fasto wanda sunansa Bishop Abu Gwiwa, amma a gafarce ni in ban faɗi sunan daidai ba saboda ina matuƙar wato daraja ka. Haka ina gaida manya-manyan baƙi da suka zo daga ɓangarori daban-daban wato na ƙasar Najeriya. To dai a Ƙur'ani wato Allah ya ce,
ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Wanda suke kusa a soyayya a gare ku ku musulmi su ne wa'innan wanda suke kiran wato kansu Kiristoci. Yace su sun kasance mutane da suke da cike da burin wato jin tsoron Allah kuma suna neman gaskiya. To su suka fi kusa a soyuwa a gare ku, muna tafiya ne wato dama da dama da su Kiristoci. Abubuwan wato da suka bambanta mu abubuwa ne wato wanda suke kalilan, wanda muka haɗu za mu iya magance su sai mu tafiyan mu tare. To ina godiya ma Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu damar haɗa wannan wato tattaunawa a nan gurin, kuma irin hakan dama Qur'ani ya umarce mu.
Wa qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum.
Qur'ani ya ce ka gaya wa wato mutanen littafi, ka ce musu ku zo mu tattauna game da abin da wato ya raba mu. Kuma Allah ya shimfiɗa hukunci akan hakan.
La na'budu illa Allah.
Akan kar a bauta ma kowa wato sai Allah maɗaukaki shi ɗaya.
Wala nushrika bihi shay'an.
Kuma samsam kar a gama wani wato da Allah a gurin wannan bauta da za a yi.
Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslim.
To sai dai ya ce amma idan kuka tattauna su kuma suka ki aminta, to ku kun riga kun sauke haƙƙi. To daga farin fari musulmai da kiristoci suna tafiya kusa da kusa, duk da dai kowa yana da inda ya fuskanta. To darasinmu na yau shine wani ɗan aikan Allah ne na ƙarshe wanda Allah wato ya turo. Sannan salvation, sannan shi ma wani darasi ne kuma zan tattauna shi yau, idan kuma ban samu hali ba zuwa gobe. Duka darasin biyu da salvation da kuma annabin ƙarshe zan tattauna. To tambaya, waye ɗan aikan Allah na ƙarshe? To Allah Maɗaukaki ya faɗa a Kur'ani.
Wa anzalna alayka alkitaba bil haqq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhaiminan alayhi.
Ya ce mun saukar da littafinmu a gare ka ya kai Annabi Muhammad da gaskiya da kuma sauran bayanan littattafai da muka aiko wato kafin Kur'ani.
Wa muhaiminan alayhi.
Kuma Kur'ani shi zai zama ma'auni wato akan littattafan da aka aiko wato kafin shi. Sannan kuma Allah Maɗaukaki ya ƙara cewa
allazina atainahum alkitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum.
Aka ce ya kai Muhammad, wanda aka ba su littafi kafin kai sun san ka wato matuƙa sosai kamar yadda suka san wato 'ya'yan cikinsu, saboda kuwa an yi bayanin ka wato a cikin littafansu da aka turo musu. Sannan Kur'ani ya ci gaba da cewa
allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurat wal injil.
Aka ce duk wanda suka bi wato manzannin da aka turo musu wanda suka kasance wato 'yan aikan Allah kafin kai, an yi wato cikakken bayani game da zuwanka wato a cikin littattafansu a Taura da kuma Injila. Aka ce an yi bayanin annabin ƙarshe wanda aka rubuta a cikin littafin a Taura da kuma Injila. Kaga kenan akwai bayanin Annabi Muhammadu a cikin Attaura da Injila. To domin ci gaba da sauraron kashi na gaba a cikin wannan muƙabala, ku ci gaba da bibiyan mu a tashar tarin Alheri, Jakadan Alheri YouTube TV.